وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبمحمد نبيا وبالإسلام دينا. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, na cire kuɗin zakka zan ba wa yaro na, kafin na bashi sai na juya kuɗin na kuma samu riba. Malam, shi ma sai na ƙara masa? Yo, ai riba kuɗin zakka ma zakka ce. Karamakalla, ka juya kuɗin zakka a samu riba, tunda asalin kuɗin ba naka ba ne, ribar da ta tofu kamar bishiyar da ba taka ba, ɗan itacen ta naka ne? To shine misali da haka sai ka haɗa da ribar da zakkar duka ka bayar, kaka ce. Wanda ya ce, malam, dan Allah shawara nake nema, yaro na ne baya jin magana sai an dake shi, ga taurin kai ga gaddama, kullum an so yayi wani abu to sai an dake shi, shekararsa 5, amma akwai ƙwazo wajen karatu da fahimta. Don Allah malam, ya kamata na bi da shi? Ai ba duka ba zagi, ba a dukan yaro, ba a zagin sa. Mai gaddama akwai da ake bi da shi, dabaru ne iri-iri wanda ka nemi program ɗin da muke yi mai suna Tarbiyya ta Gari a Africa TV. Mun yi bayani akan in yaronka yana da taurin kai, ko yaronka ba shi da ƙoƙari, ko yaronka yana da faɗa, ko yana da tsokana, ko yana da zuciya, ko yana da tsananin kishi, ko yana da ƙarfi yana bubbuge mutane. Ya za ka yi ka sarrafa ƙarfin ba na zalunci ba, kai amfani da ƙarfin inda ya kamata. Haka daƙiƙin yaro, daƙiƙi a ko ina ne ko daƙiƙi a kaza. Ya za ka yi kasancewa kwaɗo fa a ruwa yake rayuwa, in an fito da shi mutu, abin nan kifi a ruwa yake rayuwa, in an fito da shi mutuwa yake. Tsuntsu a sama yake, zomo a ƙasa yake. Kowanne ka san inda ya kamata ka ajiye shi. Wannan lacca ce mai tsawo, amma in ka nemi wannan za ka samu. Akwai wani littafi kuma, Tahzibu Tarbiyatul Aulad fil Islam, shi ma ya kawo yara masu ɗabi'un taurin kai, cewa ba dukansa ake yi ba. Akwai dabarar da za ka yi masa ka juya shi ba tare da duka ba, musamman kuma ka ce ɗanka yana da ƙoƙari. Malam, matata ce ta yi hadda Alƙur'ani, masha Allah, sai ku sha walima, ni kuma ko sauka ban yi ba. Sai ta ce na zo ta koya min karatun, ni kuma tsoro nake kada ta raina ni. Don Allah malam, a ba da shawara. Ina magana reni? Ka samu ustaziya, sai ta mai da kai ustazu, ba matsala, ai ta koya ma. Matsalar dai kawai za a yi ma gori ne wata ran. Kuma in ta maka gori ta koya ma karatu, kai ba sai kai gori ka kawo tuwo ba. To kaga ba sai da kika ci tuwo nasa na kika iya karatun ba, ba matsala ba ne. Ai kawai a karama kalla, kawai ka siyo Qur'ani a fara karatu. Don Allah malam, ka yi ta'aliki game da wannan tambayar ta wancan satin da ya wuce, inda menene rabbana ba wahala. Malam, kalma ce da wasu ke amfani da ita a cikin wani fim suke ta'addanci, sai su ce inda rabbana ba wahala. Matsala ita ce malam, an yi quoting na maganar ka ana ta yada a social media, yana nuna kamar ka goyi bayan su akan hakan. Allah ya sa mu dace. To ni dai iya fahimta ta akan wannan kalmar ban ga wani muni ba, wanda ya ga munin sai ya faɗa. Ni ban san daga inda kalmar ta fito ba, tambaya kawai aka yi, ni kuma na duba na ga iya ilimi na ban ga wani mummuna abu ba. Ban san a fim take, a Hausa take, kalma ce ta Hausa, na duba ta, na auna ta, a fahimta ta. Wanda ya ga kuskuren sai ya faɗi inda kuskure yake. Kai ma da ka rubuto baka faɗi inda kuskure yake ba. Don ana amfani da kalma a fim ko a batsa ko a ina, in kalma mai kyau ce ai mai kyau ce a ko ina take. Al-ashiru bi manzilatil kalam, fa hasanuhu hasan wa qabihu qabih. Ita kanta waƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a dona ta amma ma'aunin shari'a, in ta yi kyau mai kyau ce, in ta yi muni mummuna ce. Saboda haka ni ban ga munin ba, wanda ya ga munin ko ya ji wani malami ya faɗa cewa akwai wani muni a cikin ya faɗa, sai mu gyara. Amma haka kawai a ce dan ana amfani da ita a fim ba za a faɗi kuma gaskiya ba. Ya sani na kenan cewa inda rabbana ba wahala sharaɗi ne, in wato in akwai Allah ba wahala, shine sharaɗin. Malam, zuciyata sai ta yi ta saka min na ringa burin na mutu, har abin yanzu ya zo yana damuna, na kasa denawa. Malam, ni ba na son mutuwa. A karama kalla, don Allah malam a tsoratar da ni da ya ko hadisi da aya ko hadisi zai sa na daina wannan burin. To na farko dai, Akwai sahabbai da suka yi burin mutuwa su ma. Sai Annabi suka yi burin gamuwa da makiya. Wasu kuma suka fara burin mutuwa. Sai Annabi ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayan ku saboda ya shiga damuwa ko ɓacin rai ya ce ƙara in mutu. Yace kakkai haka. Wa in kana la budda fa'ilan, in ba makawa sai ka roƙi mutuwa, ka ce Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, ka karɓi raina idan karɓar ran ya fi min alheri. Ya Allah, ka raya ni idan rayuwata ta fi alheri. Saboda duba liman ɗala umuruhu wa hasuna amaluhu. Madalla da wanda ya tsawon rai kuma ya aiki mai kyau. Kaga kenan in kana man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Mai sanya gamu da Allah da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, to Allah ta'ala yana marhaban da shi. Wanda ba son gamuwa da Allah, shi ma Allah ba son gamuwa da shi. So da haka bai kamata in abu kake mai kyau, ai bai kamata kai gurin ka mutu ba saboda ka ƙara yawansa. In abu kake mummuna, bai kamata kai gurin ka mutu ba saboda ka tuba. Dama ce ta tuba idan mummuna kake, dama ce ta ƙarawa idan kyakkyawa kake. Mala, akwai abin da ake siyar da shi a kasuwa 1,000, a nuna sai an kawo ma a ce ka ba da 1,200 bayan wata ɗaya. Malam, ya halaccin wannan abin yake? Wannan shi ake kira bai'ut taqsid. Bai'ut taqsid, in ce maka ga kofin nan, in yanzu zaka bani kuɗi ba ni 500, in sai rana ita yau ba ni 700. Ba 700 fa na baka ba, ba 500 na baka zaka kawo min 700 ba. Wannan kofin ne yake da farashi biyu, farashin kuɗi hannu da farashin bashi. To wannan babu ruwa a ciki, shi ake kira bai'ut taqsid. Ana siyan gidaje a haka, ana siyan motoci a haka, ana yin kayan noma, ana yin irin wannan da yawa. Yanzu a ƙasashe da yawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, da haka suke mallaka komai. Yanzu ba ka da kuɗin gida, sai a zo a ce maka to ga gidaje an gina, akwai two bedroom, akwai three bedroom, akwai ma five bedroom, akwai six bedroom ma da BQ da komai. Sai a ce maka to wannan gidan ana sai da farashinsa kuɗi hannu miliyan 10, bashi zuwa shekara 10 miliyan 20, duk shekara ka ba da miliyan 2 zuwa shekara 10, ko duk shekara ka ba da miliyan 1 zuwa shekara 20. In siya za ka yi kuɗi hannu gashi, in bashi ne sai a gaya maka, sai ka cike, sai a mayar da albashinka bankin da su waɗannan suka abin nan, sai su dinga zara kafin ma ya shigo akawun ɗinka ma ka zara, sun zare nasu. In 100,000 ake zara maka kana ba su 50, to kawai 50 za ka dinga gani akawun ɗinka, 50 tana tafiya gurinsu. An riga an yarjejeniya da inda za a saka maka allowance cewa ka riga ka bayar da 50,000 a cikin allowance ɗinka, ko ka ba da 100,000 ko kaza ko kaza. To wannan shine bai'u taqsid, wanda malamai da farko sun yi saɓani akan halaccinsa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana sa shi a cikin nau'in riba. Amma Sheikh Ibn Baz, Sheikh Usaimin da wasu manyan malamai da na gani na Misira da na Saudiya da na ina kusan sun haɗu akan cewa wannan babu mahzur a ciki. Haka mazhaban mu ta Malikiya su ma sun ce siyar da abu da farashi biyu, in dai za ka ɗauki farashi ɗayan kafin a tashi daga gurin, to wannan cinikin yayi. Kuɗi hannu 500, bashi 700, sai ka ɗauka kai shiru, suka ce to shine haramun, don ba san wanne ka siya ba. Amma sai ka ce na siya a 700 a rubuta sai sati mai zuwa zan bayar. Kaga ira da bambanci da kuma in ce maka in gwa 500 ka kawo min 700 sati mai zuwa. Wannan kuɗi da kuɗi ne, wannan ku ciniki ne na kadara zuwa wani lokaci. To akwai waɗanda suke yin wani abu da ake shi kuma bai'ul ina. Ka zo ka ce malam da Allah ba ni rancen 1,000, nace gaskiya ba ni da 1,000, amma ga kofin nan 1,000 na baka shi a 1,000, ka kawo min 1,000. Da ka karɓi kofin kuma ka ce to ni da nake neman 1,000 mai zan da kofin ci, a to siyan mun mana. No za ka siya? An ce 200 ko 500. Yanzu da na siyan maka 1,000 kuma yanzu na siye shi 500. Sai ka ce to ba ni 500 ɗin. Shi sai na karɓi kuma kofin, sai kuma na baka 500, sannan kuma ina jira kuma ka kawo min 1,000.
Wannan shine bai'ul ina. Yace idza tabaya'tum bil ina wa akhadhtum bi aznabil baq wa raditum biz zar sallata Allahu alaikum dhullan la yanza'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Indai ana irin wannan kasuwancin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya dora muku kaskanci, ba za ku rabu da kaskanci ba sai kun dawo addinin ku. Wannan ce na kasance a Facebook group na mata, ana aure da yawa, ana tattauna matsalolin aure da yawa. Malam, wani abin tashin hankali, akwai mata sama da 30 da suke ƙorafi mazajensu suke menene sun kasa sauke musu haƙƙinsu na shari'a. Wallahi malam, akwai matar da ta ce ta fi shekara 1 da wata 8 mijinta bai ba ta haƙƙinta ba. Malam, akwai wacce ta ce yanzu ta daina fita waje saboda mazajen waje suna ɗaukar hankalinta. Don Allah malam, a ba mu shawara, muna cikin tashin hankali. Wannan tashin hankalin yanzu ya game ko ina, ya zama musifa, ya zama ruwan dare. Shi yasa muke ta kira da buɗe cibiyoyi da gurare da za a dinga counseling ɗin ma'aurata, ana ba su shawarwari akan yadda ya kamata a dinga tattaunawa da haƙƙin ma'aurata, a yawaita ilmantarwar. Kwanan nan naje ABU Zaria da suka shirya wani bita ga ma'aurata wanda an gayyaci masana daga kowane fanni, an zo an tattauna akan wannan matsalar. Sannan kuma haka nan a Kaduna da naje masallacin Sultan Bello, nan ma an tattauna akan matsalar da muka fara a nan ta auren dole da matsalolin da suke haifarwa da kuma yadda za a yi a magance auren dole ga iyaye ko dole ga 'ya'ya da kuma abubuwan da suke biyo baya. To waɗannan sai an yawaita faɗakarwa da tunatarwa da wa'azi da sauransu. Yanzu haka muna yin wani program a Farin Wata mai suna Zamantakewa, wanda ake kiran mata da maza ke tattaunawa da su akan irin waɗannan matsaloli. Sai mun yawaita wato magana akai, kamar yadda na faɗa cewa aure wata mu'assasa ce, wani tushe ne wanda anan ake ƙera ɗan adam. Idan aure ya lalace, to dole za a yi ta samun mutane waɗanda ba san abin da suke yi ba. In ko aka gyara cikin gida, aka gyara auratayya, to daga nan ne ake ƙera ɗan adam ɗin da shine zai riƙe duniyar kuma. So mutum ya lalace, duniya dole ta lalace. Wannan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.